Abu guda biyar da za ka yi mace ta so ka har kawai ta ji tana son ka, soyayyanka ya ƙaru a zuciyanta. Na farko shine mace tana respecting, tana girmama ɗa namiji wanda yake hukunci. Idan mace ta yi laifi, ka yi mata hukunci. Hukunci ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba duka ba. Hukunci shine har kawai ta yi maka laifi, bayan ka gaya mata ba ka son kaza ta yi, sai ka janye attention da kake bata, kulawan da kake bata, ka janye. Duk duniya ba abun da mace ta fi so kamar kulawa. Ran da ka daina kula ta, hankalinta zai tashi, za ta ringa jin zafi a zuciyarta, za ta ringa tunaninka. Duk lokacin da kuka dawo, za ta yi ƙoƙari ta daina wannan abun, kuma za ta fara girmama ka, kuma soyayyanka zai ƙaru a zuciyarta. Saboda ita mace tana son wanda yake acting kamar namiji, wanda yake da masculinity, wanda yake da hali irin namiji. Namiji shine ya san cewa shi yake sama da mace. Idan ta yi laifi zai gaya mata, ya yi hukunci. Wannan alaman zama namiji ne a gun mace. Soyayyanka zai ƙaru a zuciyarta. Duk namijin da baya hukunci, tana ɗaukan shi namiji mai rauni, ko ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarta ba, ba za ta iya zama a ƙarƙashinsa ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine namijin da zaran ya ga mace ta fara daina girmama shi. Da zaran ya ga mace ta daina girmama shi, ta daina girmama shi, ta fara mishi duk magana anyhow, ba girmamawa, sai ya daina kiranta, ya daina damuwa da ita, ya cire, ya withdrawing ɗin kulawan da yake bata, ya daina kula ta. You understand? Ya kama darajan shi fiye da soyayya. Wato ya zaɓi mutuncin shi fiye da a raina shi. You understand? Mace tana girmama ɗa namijin da kuna soyayya ta ce za ta rabu da kai, ka ce mata ba damuwa, ka yi withdrawing ɗin kanka, ka daina kula ta, ka daina damuwa da ita. Ko kuma da zaran ta daina girmama ka, you understand? Tana daina girmama ka kawai sai ka janye. You understand? Ka janye. Janye wannan zai kawo maka daraja, za ta girmama ka, ko da ta dawo za ta ci gaba da girmama ka, ko da ba ta yi soyayya da kai ba, za ta ringa duk inda ta ganka za ta ce kai, a zuciyarta za ta ga girmanka ya tashi kuma soyayyanka ya ƙaru a zuciyarta. Saboda me? Ka mutunta kanka, ka daraja kanka, kana ɗaukan kanka da muhimmanci. You understand? Na uku shine macen da kuke soyayya da ita haka kawai ta ce maka kai, ka rabu da ita, za ta rabu da kai. Ta yi ƙoƙarin ta baka tsoro za ta rabu da kai, sai baka ji tsoro ba, ka rabu da ita. You understand? Wannan rashin tsoron ya nuna cewa baka tsoron rabuwa da ita. Ita mace duk namijin da baya tsoron rabuwa da ita, ita kuma ba ta rabu da shi ba. Za ta ƙara son shi, son shi. Amma namijin da yake tsoron rabuwa da mace, za ta rabu da shi. Da zaran mace ta gane cewa kana tsoron rabuwa da ita, to ita kuma za ta rabu da kai. Ta ji a zuciyanka ne ko a yanayin ɗabi'anka, yanayin yanda kake, ta gane kana tsoron rabuwa da ita, za ta rabu da kai. Saboda wannan tsoron ya nuna kana da rauni, baka da wata, baka da option, baka da wata sai ita. Ita kaɗai ne mata basa son ka. Ita kuma mace da zaran ta gane baka da option, baka da wata yarinya sai ita, alamun mata, sai mata suna son ka ne ita macen ka za ta so ka. Idan mace ta gane cewa mata suna son ka, to ita za ta ƙara son ka. Idan mace ta gane cewa mata basa kula ka, wato baka kula waƴansu mata, to ita kuma ta gane cewa mata ma basa son ka, to ita kuma ya za ta kula ka? Baka da value, baka da daraja, wato baka da kima, baka da farin jini, haka za ta ringa kallon ka. Na uku shine namijin da baya rewarding ɗin bad behavior, kuma never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi kuskure, ta yi laifi, ka gaya mata cewa ta yi laifi, kuma ka gaya mata ba tare da tsoro ba. Idan ta yi abu mai kyau, ka yaba ta. Irin wannan ɗa namijin yana challenging ɗin mace. In ya ga cewa ba ta yi kaza ba, zai gaya mata. Idan duk namijin da yake challenging ɗin mace, in ya ga wani abu ko abu ta sa mara kyau, ya mata magana, "Bana son kaza. Kai, bana son kina sa kaza. Ya kina kaza?" You understand? Kana challenging ɗinta, za ta ga tana ƙoƙarin ta ga ta birge ka. Duk abun da ta yi sai ta tambaye ka, a yayi? In bai yi ba ta canja. Za ta ringa, to hakan soyayyan zai ƙaru. Za ta yi respecting ɗinka, za ta gane cewa kai ba irin ɗa namiji ba ne. Ka ga abun kuskure amma za ka yaba wai saboda kar ka rasa ta. Ba irin wannan maza masu raunin ba ne. Ba ta ringa kallon ka namiji mai rauni ba. Na biyar ko na shida shine namijin da he is not nice. Mace ba ta son namiji nice. In ka zama nice, another name sunan nice shine Mr. Boring. Ba mace da take saurin gajiya da ɗa namiji shine namiji nice. Komai yana so ya birge ta, yana so ya impressing ɗinta. Komai yana so ya birge ta. Tana mishi magana a WhatsApp, boom, ya mata magana da wuri. Tana kiran shi, ya kira ta. You understand? Kullum yana so ya birge ta. Tana neman abu, ba ce a'a, ba kalmar a'a a bakin shi. Kullum yana so ya birge ta. Mace tana kallon ka namiji mai rauni. Amma namijin da Shi kawai yana birge kansa ne, ba mace ba kaɗai. Shi kansa yake birgewa, ya ɗauki mace na biyu, to za ka ga mace tana respecting ɗin shi. Kasuwancin shi shine na farko, sai shi kansa, sai ita na uku. Za ka ga ta fi respecting ɗin shi. You understand? Wato ya sa kanshi shine number one. You understand? In ta yi abu baya, you understand? In yana busy ko ta kira ba zai ɗauka ba, sai ran da ya dawo ya nutsu zai kira ta. Bayi da gaggawa. You understand? Idan mace ta gane cewa baka da gaggawa, za ta yi respecting ɗinka. You understand? Za ta yi respecting ɗinka. Za ta girmama ka, za ta yi respecting ɗinka. Amma mace ba ta girmama ɗa namijin da yake da gaggawa. In dai kana da gaggawa, mace ba ta taɓa respecting ɗinka ba, saboda ta tsani namiji mai gaggawa. Namijin da bai da gaggawa mace take respect. Idan kana son littafi na guda bakwai, ka min magana a WhatsApp, insha Allah zan gaya maka kuɗin littafin. Ka ɗauki namba na ka min magana a WhatsApp. Littafin wanda zai taimaki soyayyanka, ka gyara soyayyanka, guda bakwai ne, insha Allah.